Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, wanda ya gabatar da mutanen bakwai da ake tuhuma da aikata miyagun laifuka daban-daban gaban manema labarai a hedikwatar rundunar da ke nan Gusau, ya ce an samu nasarar damƙe shida daga cikinsu a ranar 29 ga watan Nuwambar wannan shekara bisa laifin sun gwanance wajen karɓar kuɗaɗen fansa daga al'ummomin da suke zanne a cikinsu, suna gabatar da kansu a matsayin su 'yan bindiga ne na a biya kuɗin fansa ko kuma su kai wa ƙauyukan har-haren ta'addanci.
Akwai ƙauyuka guda biyar da ke yankin ƙaramar hukumar mulki ta Anka, waɗanda daga waɗannan ƙauyukan ne su waɗannan mutanen da aka kama suka fito, kuma sun aika saƙonni kala-kala na tsoratar da waɗannan ƙauyukan cewa dole ne su haɗa kuɗi, idan ba su haɗa kuɗi ba kuma za a kai farmaki ga waɗannan ƙauyukan, za a kashe mutane, kuma za a yi garkuwa da mutane. To, waɗannan mutanen sun haɗa waɗannan kuɗin kuma sun ba waɗannan mutanen, kuma waɗannan mutanen sun rarraba waɗannan kuɗaɗen tsakaninsu.
Haka ma rundunar ta gabatar da wata mata mai matsakaitan shekaru, ita kuma da ake tuhuma da tagwanance wajen samar da bindigogi da albarusai ga hatsabiban 'yan bindiga a jihar Zamfara.
Sunanta ana ce mata Gaji Abdullahi, 'yar ƙauyen Maɗaci ce da ke jihar Katsina. So alhamdulillahi an kama ta lokacin da wani kagagurumin ɗan fashin daji ya aika ta domin ta je ta karɓo masa harsasai ta kawo mishi. So rundunar 'yan sanda ta samu bayanan sirri kuma an damƙe ta. An kamo ki akan dalilin babban ɗan ta'adda ya tura ki kike ki amso mai bullet. Haka ne?
Eh, ranka ya daɗe, ban sani ba, tsakani da Allah ya aike ni ya ce in je in anso mai gyaɗa tiya 120 akan ban sani ba, ina ce mai idan na je na dawo ya ban 10,000.
Muna azama ƙauyuka kuɗi, alhali mu ba bindiga muke da aiki da shi ba, ko yuƙa ba mu da, amma sai dai mu haɗa ta waya a ce mu ce a tura mana kuɗi, a tura kuma a je a cire ta akawun, mu je mu haɗu kuma mu kakkasa kowa a bashi nashi. Haka muke yi, ƙauye guda biyar haka muka yi.
Kayayyakin da aka samu hannun waɗanda ake zargin da sun haɗa da tsabar kuɗi naira 700,000. A halin da ake ciki kuwa, jami'an rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara sun yi nasarar ceto wasu mutane guda 15, ciki har da ƙananan yara guda biyu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyen da ke yankin ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina, suka kuma kawo su ƙauyen Ɗan Jibga da ke yankin ƙaramar hukumar Tsafe a nan jihar Zamfara.
Dukkaninsu sun faɗi cewa lallai an kai su wannan daji, an aje su inda suka yi kwana 50 a wannan dajin, kamin Allah ya ba haɗin gwiwa na rundunar 'yan sanda da kuma 'yan bijilanti sa'a suka samu kuɓutar da su. Sannan bayan an duba lafiyarsu dukkaninsu an gabatar da su ga iyalansu.
SP Shehu Muhammad ya dace tuni aka diba lafiyar mutanen 15, aka kuma tatsi bayanan sirri daga gare su, daga bisani kuma aka hannunta su ga iyalansu. Jamilu Ibrahim Gusau.